Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, 5:30 kenan agogon GMT. To a cikin shirin za a ji shugabannin Faransa da Jamus da Burtaniya za su gana ta waya an jima kaɗan bayan Donald Trump ya janye sharuɗan tsagaita wuta a Ukraine. Al'umma Isra'ila na yajin aikin kwana guda domin nuna adawa da shirin gwamnatin ƙasar na ƙwace ikon zirin Gaza. Gwamnatin Najeriya ta yi ƙarin haske kan yadda jami'an tsaronta suka yi nasarar kama wasu gawartattun 'yan bindiga 'yan tsagin ƙungiyar Ansaru da ake nema ruwa a jallo a duniya.
Waɗannan mutanen ba ma shugabanni a Najeriya ba ne, a duniya duka, kamar shugaba na Ansarun duk duniya duka anan yake. Kuma nan ne su ne kake jin Alƙa'ida ina su suka dinga matsa ma mutane a ƙasar nan, su suka dinga yin wannan attacks da aka dinga samu a Abuja.
A jihar Kano, yayin da sakamakon zaɓe cika gurbi a ƙananan hukumomin Bagwai wato Bagwai da Shanono ya tabbatar da nasarar NNPP, rundunar 'yan sanda ta ce yanzu haka tana tsare da mutane sama da 300. To ko menene laifinsu?
Tada ta zo ma lokacin zaɓe da kuma kwace-kwacen akwatin zaɓe da kuma tisar samun mutane kada su je ma su yi zaɓen. Mun kama masu laifi ɗauke da makamai, makamai muggan makamai har da bindigogi.
Akwai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma duka sai bayan kun sha cikakkun labaran duniya tare da ni Umaima Sani Abdulmumin. Shugabannin Faransa da Jamus da Birtaniya za su gana ta waya an jima kaɗan bayan Donald Trump ya janye sharaɗin tsagaita wuta a Ukraine da ya gabatar da farko. Sai maraba da ƙoƙarin da Mr. Trump ke nunawa na kawo ƙarshen yaƙin. Amma akwai damuwa da suka nuna cewa goyon bayan wasu abubuwan da Vladimir Putin ya nema a yarjejeniyar zaman lafiyar tamkar Amurka za ta ƙarawa Rasha ƙarfi ne.
In Russia, pro-Kremlin media have been hailing
Wakilin BBC ke ba da labarin yadda a birnin Moscow magoya bayan gwamnati na ta murna inda suke ganin Putin ya yi nasara a ganawar Alaska. Shugabannin ƙasashen Turai sun marawa shugaba Zelensky baya, wanda ya taɓare cewa ba zai miƙa yankunansa da aka mamaye ba ta haramtacciyar hanya. Shi ma dai Zelensky zai gana da Mr. Trump gobe Litinin a Washington. A yau za a gudanar da yajin aikin kwana guda a Isra'ila domin nuna adawa da shirin gwamnatin ƙasar na ƙwace ikon zirin Gaza. Iyalai da 'yan uwan mutanen da har yanzu ake riƙe da su a Gaza ne ke jagorantar yajin aikin domin nuna wa gwamnati haɗarin da ke tattare da matakinta, musamman ga 'yan ƙasar da ke hannun Hamas. A daren jiya Asabar, mahaifin ɗaya daga cikin mutanen da ake riƙe da su a Gaza, Estin Horn, ya shaida wa dubban dandazon masu zanga-zanga a Tel Aviv cewa ya zama tilas wannan bore saboda kare martabar Isra'ila. Ya ce yajin aiki ne ta farar hula kuma kamfanoni da mutane da dama za su shiga a duk faɗin ƙasar. Dubban Falasɗinawa na ci gaba da tserewa daga yankunan birnin Gaza da hare-hare suka tsananta daga sojojin Isra'ila. Kakakin yankin gundumar Zaitun ya shaida BBC yanayi na bala'i da ake ciki bayan shafe kusan mako ana kai hare-haren sama babu sassautawa da ruwan bama-bamai da rusa gidaje. Yanki ne da ke ɗauke da mutane kusan 50,000 kuma ba sa samun abinci da ruwan sha. Ma'aikatar lafiyar Hamas a Gaza ta ce akalla mutane 36 aka kashe a hare-haren Isra'ila a jiya Asabar, sannan akwai mutum 11 da yunwa ce ajalinsu. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Najeriya ta sanar da kama ƙasar goma mayaka masu iƙirarin jihadi da ake alaƙantawa da Alƙa'ida. Mutanen biyu sun kasance jagororin ƙungiyar Ansaru, wanda kuma aka jima ana nema ruwa a jallo tsawon shekaru a duniya. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ya shaida wa 'yan jarida cewa sun yi nasarar wannan kame sakamakon wasu bayanan sirri.
Kuma nan ne su ne kake jin Alƙa'ida ina su suka dinga matsa ma mutane a ƙasar nan, su suka dinga yin wannan attacks da aka dinga samu a Abuja, a churches, a ina a ina, wurare da yawa. Alhamdulillah, Allah ya bamu nasara mun kama su.
Ƙungiyar Ansaru ta kai manyan hare-hare a Najeriya, ciki har da fasan gidan yarin Kuje da ke Abuja shekaru 3 da suka gabata da garkuwa da wani Bafaranshe. To mutumin da sojojin Sudan suka naɗa Prime Minister ya roƙi 'yan Colombia su daina shiga cikin sojojin haya da ake amfani da su wajen yaƙi a ƙasar. A wani jawabi kai tsaye a tashar talabijin cikin harshen Sifaniyanci, Kamil Idris ya jinjina shugaban Colombia Gustavo Petro na kira ga 'yan ƙasarsa da kada su ba da kansu a matsayin mayaƙan sa kai a yaƙin da RSF ke yi a Sudan.
A farkon wannan watan sojojin Sudan ɗin suka ce sun harbo wani jirgi da ke ɗauke da mayaƙa 40, galibinsu kuma 'yan Colombia ne. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai rahotanni. Shugaba Vladimir Zelensky na Ukraine ya ce Rasha na ƙara dabarta duk wani yunƙuri na kawo ƙarshen yaƙin da take yi da ƙasarsa saboda ƙin amincewa da ta da yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta a ganawar da shugaba Trump ya yi da takwaransa na Rasha Vladimir Putin a Alaska. A wani saƙo da ya sanya a shafinsa na X, Mr. Zelensky ya ce yadda Rasha ta yi watsi da kiraye-kirayen dakatar da buɗe wuta ta nuna cewa bata yanke shawara kan lokacin da za ta daina kisan da take yi ba. Gadi rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Shugaban na Rasha ya yi waɗannan kalamai ne na zargin Rasha da rikirkita duk wani yunkuri na kawo ƙarshen yaƙin da take da ƙasarsa Ukraine, kamar yadda ya ce saboda zilliyar da yake nunawa tana yi tare da ƙin yadda da duk kiran da ake mata na kawo ƙarshen yaƙin, musamman ma yayin ganawar shugaba Putin da Trump a Alaska ranar Juma'a. Mr. Zelensky da ya nuna yadda Rasha ke kaucewa duk inda aka bullo mata, inda ya ce hakan ya nuna bata shirya kawo ƙarshen abin da ya kira kisan al'ummar ƙasarsa da take yi ba kawo yanzu. Shugaban na Ukraine ya fitar da wannan sanarwa ne yayin da zai tafi Washington a gobe Litinin, inda zai gana da shugaba Trump na Amurka. Trump ɗin dai ya ce zai buƙaci Zelensky da ya amince da yarjejeniyar zaman lafiya. Trump yana son kaucewa maganar dakatar da buɗe wuta a Ukraine, maimakon haka zai saɓi zarce ne kai tsaye ga maganar zaman lafiya na dindindin bayan ganawarsa ta Alaska da shugaba Putin a shekaran jiya Juma'a. A wani mataki da ake ganin ya sauya matsaya, shugaban na Amurka ya sanya a shafinsa na sada zumunta bayan ganawarsa da Putin cewa hanyar da tafi dacewa kenan wajen kawo ƙarshen wannan yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine, yana mai ƙarin bayani da cewa galibi dakatar da buɗe wuta kawai ba kasafai take ɗorewa ba.
Rahoton Muhammad Annur Muhammad kenan. To gwamnatin Najeriya ta fitar da sanarwa na kama wasu kasurguman 'yan bindiga na ɓangaren ƙungiyar Ansar masu alaƙa da Alka'ida waɗanda aka daɗe ana nema ruwa a jallo a duniya. Ana zargin su da kitsa gaggan hare-hare a sassan ƙasar, ciki har da fasa gidan yaron Kuje da ke Abuja a shekara ta 2022, inda wasu fursunoni suka tsere. Gwamnatin Najeriya dai ta ce wannan wata gagarumar nasara ce a yaƙin da take da ta'addanci ta hanyar amfani da bayanan sirri. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmad da ci gaban rahoton.
Mutanen biyu da gwamnatin Najeriya ta bayar da sanarwar damƙewa sun hada da Mahmud Muhammad Usman, wanda aka fi sani da suna Abu Bara'a ko Abbas ko Muktar, wanda shine Amir wato shugaba. Sai Mahmud Annijiri, wanda aka fi sani da Malam Mamuda, wanda shine shugaban ma'aikatan Abu Bara'a kuma mataimakinsa, da dai sauran wasu makarrabansu da dama. Kamar yadda Malam Nuhu Ribadu, mai ba shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro, ya bayyana.
Wannan shine zance na farko inda gwamnati na Najeriya ta fita ta nuna nasarar da aka yi na kama shugabanni na 'yan ta'adda. Waɗannan mutanen ba ma shugabanni a Najeriya ba ne, a duniya duka. Kamar shugaba na Ansarun duk duniya duka a nan yake. Kuma nan su ne kake jin Alƙa'ida ina. Su suka dinga matsa ma mutane a ƙasar nan, su suka dinga yin wannan attacks da aka dinga samu a Abuja, a churches, a ina a ina, wurare da yawa. Alhamdulillah, Allah ya ba mu nasara mun kama su.
Wani zai mamakin ya aka yi kuka kama su.
Ai to ba ma magana.
Mutane za su so su sanya za a yi da su, don kar ya zamo an yi bayanin an kama su a rasa ya aka yi da su.
Za a je kotu insha Allah. Akwai da yawa kuma wanda ana ta aiki a ciki. Kamun sunan ya buɗe mana wurare da yawa wanda muke sani.
Kamun kusoshin ƙungiyar ta Ansaru da gwamnatin Najeriya ta yi wani wawan kamu ne mai cike da gagarumar nasara, a cewar Muhammad Idris, ministan yaɗa labarai na ƙasar.
Babban nasara ce ƙwarai, ba ma ga Najeriya kawai ba, ga nahiyar Afirka da kuma duniya baki ɗaya. Wannan an daɗe ana neman su, da shugaban Ansarun nan da Mamuda Abu Bara da shi wannan Mamuda, su ne manya a cikin wannan harkar ta'addanci da suka addabi Najeriya, suka addabi Niger, suka addabi Burkina Faso da wasu ƙasashe a nahiyar Afirka. Hatta Turawa sun sa kuɗi domin ana son a gano inda suke, ba a samu ba, shekara da shekaru ana ta neman su. Mutanen nan Allah ya sa sun zo hannu, hukumomin tsaro suna nan a riƙe da su. Amma abin da nake so in ce shine wannan babban nasara ce ƙwarai da gaske ga Najeriya wajen yaƙi da ta'addanci da muke ta fama da shi shekara da shekaru. Muna sa ran da wannan abu da ya faru za a samu sauƙi idan Allah ya da dama su ne manyan-manyan 'yan ta'addan nan da ake ta nema.
Ya kuma waɗanda suke na cikin gida da suka addabi jama'a?
Suna nan su ma ana ta aiki a kansu. Ai wato magana ne ba a cika sanya kowane lokaci ba, amma yawanci wasu su ana hallakawa, Wasu ana kama su suna nan tsare, kuma duk wanda ya hana 'yan Najeriya bacci, alwashi ne na gwamnati ƙarƙashin shugaba Bola Ahmed Tinubu, in Allah da sai an kamo shi, sai kuma an tahi da shi in Allah da Najeriya. Idan Allah da wannan bala'i da kunci da suka sa mutane, muna roƙon Allah kuma ana ta aiki, Allah zai kawo mu ƙarshen wannan al'amari.
Masana harkokin tsaro dai na ganin akwai buƙatar hukumomin Najeriya su ƙara matsa irin wannan ƙaimi a kokowar murƙushe matsalolin tsaro da suka zame wa ƙasar wani ƙarfen ƙafa. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a Najeriya, yayin da sakamakon zaɓukan cike gurbi da aka gudanar a jiya Asabar ke ci gaba da fitowa, hukumar zaɓe ta INEC a jihar Kano ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ya yi nasara a ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono. A ƙananan hukumomin Gari da Tsanyawa kuma ɗan takarar jam'iyyar APC a INEC ɗin ta ce ya yi nasara. Tunda dai farko dai jam'iyyar APC ta yi watsi da sakamakon zaɓen, musamman na Bagwai da Shanono, inda ta yi zargin an tafka maguɗi. Ga Zaharaddin Lawan da ƙarin bayani.
I, Professor Hassan Adam Shitu, hereby certify that Ali Lawal Al-Hassan of Party NNPP, having satisfied the requirements of the law, is hereby declared the winner and is returned elected.
Babban jami'in tattara sakamakon zaɓen cike gurbi na ɗan majalisar jiha a ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono kenan lokacin da yake sanar da sakamakon zaɓen. To sai dai wannan nasara ta NNPP ta bar baya da ƙura, kasancewar APC ta ce ba za ta sabu ba bindiga a ruwa, inda jam'iyyar ta nemi hukumar zaɓe ta INEC ta soke zaɓen saboda abin da ta kira tashin hankali. Cikin wata sanarwa da jam'iyyar ta fitar, ta yi zargin 'yan daba sun tarwatsa kayan zaɓe a ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono da kuma Gari. Rahotanni na cewa zaɓen na jihar Kano jam'iyyu tara ne suka shiga, ciki har da PDP, ita ma kuma ta yi fatali da sakamakon. Alhaji Yusuf Ado Kibiya shine shugaban jam'iyyar na jihar Kano.
Na je wajen zaɓe, na ga abin da aka yi. Magana ta gaskiya, ba zaɓe aka yi ba. Gwamnati da karɓar gwamnati sun amfani da dama, an tara yara da barandami da gariyo. Abin da aka yi abin dariya, abin mamaki, abin tausayi. Ba mai da zaɓe ba. Mataki na za mu yi nazari mu ga me ya kamata a yi. Za mu yi shawara da shugabanninmu na Abuja, za mu jira kuma me za su ce.
To amma NNPP da aka ayyana a hukumance a matsayin wadda ta yi nasara ta ce ba ta yi mamaki ba da waɗannan jam'iyyu suka ƙi karɓar sakamakon. Ga abin da Hashim Suleiman Dungurawa, shugaban jam'iyyar na jihar Kano, ke cewa.
Duk wanda suke cewa ɗin nan ana harkar daba, su harkar su kenan. Kowa ya ji irin abin da suke faɗa su podium. Kuma dama ai ita jam'iyyar APC idan ta ce ta watsi da wannan abun ko ita PDP, menene matsala? Abu nawa ne suka yarda ba ai ba? Abu nawa ne ko ba su yarda ba aka yi? Ai ba wani ke nemo yardar su ba, wannan muke neman yardar su, Allah kuma ya yarda mana mun ci zaɓe.
'Yan sanda sun ce suna tsare da wasu da ta kira ɓata gari waɗanda aka zarga da yunkurin tada husuma har fiye da mutum 300. CP Ibrahim Adamu Bakori shine kwamishinan 'yan sandan jihar Kano.
Mun kama masu laifi ɗauke da makamai, makamin muggan makamai har da bindigogi. Akwai bindiga karama ta pistol guda huɗu, akwai da bulbaran guda ɗaya. Mun kama mutum 288. A yanzu ma ina ganin za su haura zuwa sama da 300.
Kamar da wani irin laifuka kuke zargin su kawo yanzu?
Tada ta zo ma lokacin zaɓe da kuma kwace-kwacen akwatin zaɓe da kuma tisar samun mutane kada su je ma su yi zaɓen.
A jihar Jigawa kuwa mai maƙwabtaka, APC aka ayyana a matsayin wadda ta yi nasara a ƙananan hukumomin Babure da Garki a zaɓen cike gurbin da aka gudanar a jiya. Zaben cike gurbin na jiya Asabar ya shafi gundumomin sanatoci biyu a jihohin Anambra da Edo da mazaɓu biyar na tarayya a jihohin Edo da Jigawa da Kaduna da Ogun da Oyo, sai kuma zaɓen 'yan majalisar jiha tara a Adamawa da Anambra da Kaduna da Kano da Kogi da Niger da Taraba da kuma Zamfara. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Kuna iya samun wasu ƙarin bayanai a shafinmu na bbchausa.com. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Karfe 6 kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin an ji cewa al'umma Isra'ila na yajin aikin kwana guda domin nuna adawa da shirin gwamnatin ƙasar na ƙwace ikon zirin Gaza. To ma da yanzu kuma ga wata sanarwa.
Sashen Hausa na BBC ya buɗe gasar rubutattun gajeru kuma ƙagaggun labarai ta mata zalla, wato Hikayata, ta shekarar 2025.
Gasar, wadda ita ce karo na 10, za ta yi maraba da gajeru kuma ƙagaggun labarai da aka rubuta da dukkanin ƙa'idojin harshen Hausa.
Domin shiga gasar, za ku iya karanta cikakkun ƙa'idoji da dokar tsare sirrin bayananku a shafinmu na bbchausa.com.
Za ne ku aiko da labarin naku da bai gaza kalmomi 1,000 ba, sannan bai wuce kalmomi 1,500 ba ta tsarin Microsoft ko kuma PDF.
Tuni dai aka buɗe wannan gasa da misalin ƙarfe 12:01 agogon GMT na ranar 25 ga watan Mayun shekarar 2025, sannan kuma za a rufe gasar da misalin ƙarfe 11:59 agogon GMT na ranar 17 ga watan Agustan shekarar 2025.
Akwai kyautar kuɗi da shaidar karramawa ga waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku.
Kada dai a manta cewar gasar ta mata zalla ce, kuma duk wadda za ta shiga gasar dole ne ta kai shekara 18 da haihuwa, sannan kada shekarun su wuce 35.
Za a sanar da waɗanda suka yi nasara a yayin bikin karramawa a Abuja a watan Disamba.
Za a iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin samun cikakken bayani dangane da yadda za a shiga gasar.
Da fatan ba za ku bari a yi baƙo ba.
To a yau Lahadi ne dai za a rufe karɓar gasar da misalin ƙarfe 12 na dare saura minti 1 kenan. To da Allah ba mai rabo sa'a, yanzu kuma ga filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
To jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu wanda ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokiyar aiki na Badariya Tijjani Kalarawi. Badariya, barka da zuwa filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Barka ka dai Haruna, masu sauraro barkamu da wannan lokaci.
To Badariya, ba da ɓata lokaci ba, bari mu fara da wannan labarin na wani mutum a ƙasar Tanzania.
To, muna Afirka kenan.
Kwarai da gaske, wanda ya kwashe shekaru 8 da wata wuƙa a cikin ƙirjinsa ba tare da ya sani ba.
Caka mishi aka yi?
Kwarai.
Amma kuma bai sani ba?
Bai sani ba.
Ba jini?
Ba, akwai jini, wato abin da ya faru shine ya daɗe yana fama da ciwo a ƙirjinsa kuma har ruwan ƙurji na fitowa a nononsa. To sai ya je asibiti. To da ya je asibiti sai aka ce bari a je a yi mai wannan hoton na gani har hanji, wato x-ray. Ko da aka yi x-ray sai ga wuƙa kwance a cikin awazunsa, kin ganta.
Ga ta nan kam na gani.
Kwarai da gaske.
Hasbunallahu.
To likitoci, wannan abin ya tada ma likitocin hankali domin sun tambayi shi, shi bai jin komai, ya ce kawai shi yanzu ne ya fara jin dan ciwo haka kuma ya ga ruwan na fitowa, ya zo asibiti a duba shi.
Shi ne abin da nake so in ce, wuƙa ta yi irin wannan tsawon lokaci a jikinka?
Kwarai kuwa, wato abin da ya faru wukar ta shiga a jikinsa shine ya gaya musu cewa ya taɓa samun kansa a cikin wani yanayi na faɗa da wuƙaƙe.
Da 'yan daba?
Kuma eh, kamar da 'yan daba. To an caccaka masa wuƙa wurare daban-daban. To daga cikin inda aka cika masa wuƙa har da a allon kafaɗarsa.
To.
To da aka cika wuƙar, ashe tunda watakila mutum ya fita hayyacinsa bai sani ba. Da aka daɓa wuƙar, wanda ya zaro da wanda ya daɓa ya tafi zaruwa sai ya zaro ƙocar kawai.
Bai zaro da ainihin kan wutar wukar ba ta shige ciki.
sai wukar Ta shige cikin jikinsa. To kuma abin da rahoton likitoci ke nunawa, cikin ikon Allah shi ita wannan wukar bata taɓa kowane wasu gaɓoɓi na cikin cikinsa ba ko cikin ƙirjinsa ba, kamar zuciya ko hanta ko wani abu. Kawai ta samu wani kwararo ne kawai ta shige.
Taɓija.
To da aka ɗauke shi aka kai shi asibiti, kuma ita waccan asibitin inda aka fara kai shi ba ta da na'urorin wannan hoton na x-ray.
Saboda haka kaga ba a yi x-ray ba a wancan lokacin, kawai dai an ga jini, an yi dressing, kawai aka sallame shi, aka ba shi magani.
Aka ɗinke ko ina da inda aka yanke shi da inda aka caka masa wuka, kuma ya ji sauƙi, kuma tun sannan bai kuma jin komai a jikinsa ba.
Sai wannan lokaci da ƙurji ya fito.
Sai kwanan nan da wannan ƙurjin ya fito ya kama ya masa ruwa, sannan daɗa ya je asibiti.
Wannan shi ake kira ya tsallake rijiya da baya.
Kwarai da gaske.
Mai rabon ganin baɗi.
Mai rabon ganin baɗi.
Eh. To Allah ya rufa asiri.
Amin.
To Haruna, ni labarin da nake tafi da shi a Amurka ne ya faru a jihar Texas.
Na'am.
Wato wata kaza ce.
To.
Aka ayyana ta a matsayin wacce ta fi kowace kaza shekaru a duniya.
Kaka kenan. Shekarunta nawa kenan?
Shekarar ta ɗaya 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 har 14.
A lalle kazan nan lalle ta tsohuwar kaza ce.
Wato ita wannan kaza.
Na'am.
Mamallake wannan kaza sunanta Sonia Hall.
To.
Kuma a nan birnin Texas abin da ke faruwa shine tun shekara ta 2011 ta mallaki wannan kaza.
To.
Sannan kuma kamar a matsayin abin da take kiwo, kasan su dai ko kulliya ko kaza ko kare ko mai sunan nan shi biri, kamar shi ne zama kamar pet.
To
ita wannan kaza pet ce.
To.
Kwarai da gaske.
Makafi, Anguwan Jaje, Afghanistan, Tsangaya, Ƙorafi, bayan garaje, na huta, Jigawa, Makara huta da Tandari.
Akwai fargabar da wasu da suke korafi ke cewar an samu asarar rayuka kimanin mutum biyu haka.
Bisa yanzu dai bincikenmu da muke da tattara bayanai da muke, ba wani asarar rai da aka yi, amma shi daman ambaliyar ruwa ya zo kamar ruwa da yake zo a guje, in ya ɗan wuce akan dan samu ƙarin bayanai.
Jihar Yobe dai na daga cikin jihohin Najeriya da suke yawan fuskantar ambaliyar ruwa a kusan kowace damuna. A watan Satumbar bara ma an samu ambaliya a wasu sassan jihar, lamarin da ya sanadiyar asarar rayuka da ɗimbin dukiya tare da raba mutane da dama da mahallansu. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ta yanzu kuma ga wannan sanarwa. Sashen Hausa na BBC ya buɗe gasar rubutattun gajeru kuma ƙagaggun labarai ta mata zalla, wato Hikayata ta shekarar 2025.
Gasar, wadda ita ce karo na 10, za ta yi maraba da gajeru kuma ƙagaggun labarai da aka rubuta da dukkanin ƙa'idojin harshen Hausa.
Domin shiga gasar, za ku iya karanta cikakkun ƙa'idoji da dokar tsare sirrin bayananku a shafinmu na bbchausa.com.
Za ne ku aiko da labarin naku da bai gaza kalmomi 1,000 ba, sannan bai wuce kalmomi 1,500 ba ta tsarin Microsoft ko kuma PDF.
Tuni dai aka buɗe wannan gasa da misalin ƙarfe 12:01 agogon GMT na ranar 25 ga watan Mayun shekarar 2025, sannan kuma za a rufe gasar da misalin ƙarfe 11:59 agogon GMT na ranar 17 ga watan Agustan shekarar 2025.
Akwai kyautar kuɗi da shaidar karramawa ga waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku.
Kada dai a manta cewar gasar ta mata zalla ce, kuma duk wadda za ta shiga gasar dole ne ta kai shekara 18 da haihuwa, sannan kada shekarun su wuce 35.
Za a sanar da waɗanda suka yi nasara a yayin bikin karramawa a Abuja a watan Disamba.
Za a iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin samun cikakken bayani dangane da yadda za a shiga gasar.
Da fatan ba za ku bari a yi baƙo ba.
To a gobe Lahadi ne dai za a rufe karɓar gasar da misalin ƙarfe 11 da minti wato 59 na dare, da fatan mata za ku hanzarta. Da kuma agogo ke cewa ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 6 saura kwata a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin kun ji cewa shugaba Trump da takwaransa na Rasha sun kammala tattaunawarsu ba tare da sanar da tsagaita wuta kan yaƙin Ukraine ba. Yanzu kuma sai filin gani mini hanya.
Batun faɗan 'yan daba a jihar Kano wani abu ne da a baya-bayan nan yake ciwa al'ummar jihar tuwo a ƙwarya, inda al'amarin ya yi sanadin rasa rayuka da jikkatar gwamman mutane. Yayin da ake ta tafka muhawara dangane da hanyoyin da ya kamata a bi domin magance matsalar ta 'yan daba a birnin, wato a birni mafi yawan al'umma arewacin Najeriya, tuni wasu 'yan siyasa suka fara ɗaukar matakan da suke ganin za a bi a kai ga gaci. A filinmu na Gane Mini Hanya na wannan mako, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim, wanda aka fi sani da AA Zaura, wanda ɗan kasuwa ne kuma ɗan siyasa ɗan jihar Kano, ya ce ya ƙaddamar da wani shiri na tunkarar matsalar. A tattaunawarsa da abokin aikinmu Usman Minjibir yayin wata ziyara da ya kai ofishinmu na Abuja, AA Zaura ya ce lokacin amfani da ƙarfi akan 'yan daba ya wuce.
Tuntuni ni duba na da yadda ake tackling issue na daba, ya kamata kuma a zo da wani hanya ta non-kinetic approach,